Tarihin Lilin Baba. Wane ne Lilin Baba? Shu'aibu Ahmad Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, ya kasance mawaƙi, marubucin waƙa, mai rikodin ɗin waƙa, jarumin fim, sannan kuma ɗan kasuwa. Shi ne kuma mamallakin kamfanin North East Records, wadda a ciki yake rera duk wasu waƙoƙinsa, sannan kamfanin ita ta ɗauki nauyin shirya fina-finai masu dogon zango kamar su Wuf da kuma Sirrin Zuciya. Lilin Baba ya karɓi kyautuka da dama a harkarsa ta waƙa, ciki har da City People Entertainment Award a shekarar 2018, inda ta karrama shi a matsayin Arewa Most Promising Music Act of the Year, sannan ya lashe kyautar Arewa Best R&B Music Act of the Year 2019 a City People Entertainment Award. Haihuwa. Sannan Shu'aibu Ahmad Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba ko kuma Lili, ya kasance haifaffen garin Gwoza ne wadda ke jihar Borno, kuma an haife shi ne a watan Janairun shekarar 1992, wato 2nd January 1992. Iyayensa su ne Ahmad Abbas mahaifi, sannan Binta Ahmad mahaifiya. Karatu. Lilin Baba ya yi karatunsa na matakin firamare haɗi da sakandare da ma makarantar gaba da sakandare wato difloma duk a jihar Borno kafin shigowarsa masana'antar Kannywood domin fara harkarsa ta waƙa. Fara waƙa da fim. Mawaƙin ya fara ne da harkarsa ta waƙoƙin R&B tun a shekarar 2016, wanda kawo yanzu ya yi waƙoƙi sama da 100. Sannan za a iya cewa yana daga cikin manya-manyan mawaƙan R&B na arewacin Najeriya, kasancewar yadda ya samu karɓuwa da kuma tarin masoya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai duk da jimawarsa a masana'antar ta Kannywood, jarumin bai taɓa fitowa a fim ba sai a shekarar 2020, inda ya fito a wani fim da Abubakar Bashir Maishadda ya shirya mai suna Hauwa Kulu, kafin daga baya ya fara shirya nashi fim ɗin mai dogon zango wanda ya yi wa laƙabi da Wuf. Ɗaukaka. Ɗaukakarsa ya fara ne tun bayan waƙarsa mai suna Aisha da ya yi a shekarar 2017. Waƙar ta samu karɓuwa sannan ta kasance ita ce silar sanuwarsa, domin ita ce waƙarsa ta farko da ya fara sakewa a YouTube channel ɗinsa. Daga bisani suka yi wata waƙa tare da Ado Gwanja mai suna Girgiza Baya da kuma Zance Ya Ƙare. Kana daga bisani suka yi wata waƙa tare da Umar M. Shareef mai suna Ba Zama da kuma Tsaya, da kuma waƙar da suka yi da Umar M. Shareef da Mr. Bangis da shi Lilin Baba mai suna Sarki Goma. Sai kuma wata waƙa mai suna Daga Ke da suka cire a shekarar 2024 tare da mawaƙi Umar M. Shareef da kuma Hamisu Breaker. Waƙar ta ƙara masa ɗaukaka kasancewar an ɗan jima ba a ji motsinsa ba sai bayan fitowar waƙar. Jerin waƙoƙinsa. Sannan mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama da suka haɗa da Aisha 2017, Baya Baya 2018, Girgiza Baya tare da Ado Gwanja 2018, Ni da Ke 2018, A Sha Ruwa 2018, Zance Ya Ƙare tare da Ado Gwanja 2018, Suwagun Ƙarya Ne da kuma Inda Inda 2019, Ba Zama tare da M. Shareef 2018, Tsaya tare da Umar M. Shareef da Rahama Sadau, Sarki Goma tare da Umar M. Shareef da kuma Bangis, Best Hausa Culture Wedding wanda suka yi wa Ɗan Umma, Inda Daɗi tare da Maryam AB Yola 2020, Duniya Z Taka Rawa 2020, Farida tare da Ali Jita 2021, Kolo 2021, Duniyar 2021, Gari Ya Waye 2021, Takara 2021, 'Yar Mama 2021, Jinja 2021, Ba Wata 2021, Boom 2021, Gimbiya 2021, Ɗan Mama 2021, Gangar Rawa 2021, Sautin Rawa 2021, Suri 2021, Zara ft Soja Boy. Aure. Sannan jarumin kuma mawaƙi Shu'aibu Ahmad Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, ya kasance yana da mata, kuma ita ma ta kasance ɗaya ce daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Ummi Rahab, har ma da yaronsu guda ɗaya. Sai dai duk da kasancewar hakan, Ummi Rahab ba ita ce matar shi ta fari ba, domin kafin ita ya taɓa yin aure, har ma yana da yara, Wadda ɗaya daga cikinsu shi ma yakan ɗan yi waƙa lokaci bayan lokaci. Mabiya jarumin kuma mawaƙin, kamar dai duk wani tauraro, shi ma yana tarin magoya baya a shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, TikTok da YouTube da dai sauransu. Wannan dai shine tarihin jarumin, don haka ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.